Sakamakon yadda ake ci gaba da yaɗa jita-jita akan wasu mutanen da ake zargi da maita ko kuma shan jini, lamarin da ya addabi lungu da saƙo da wasu daga cikin maƙotan jihar Kaduna, wasu al'umman ne suka yi kira akan masu ƙoƙarin ɗaukan doka a hannunsu, tare da yin kira akan ya kamata a yi taka tsantsan wurin tantance waɗanda ke fama da wannan matsala. Ga yanda shirin Gari Ya Waye ya garzaya lungu da saƙo, muka ji ta bakin al'umma mabambanta.
Sarkin Badiko Usman Sani. To wanda bai tabbata ba bai tabbata ba, amma akwai wanda su daga bakin su sun tabbatar, kamar a jihar Katsina an kama waɗansu sun tabbatar cewa ga irin matsayin da suke ciki. Kuma wasu irin waɗannan abubuwan suka fito, mutum ƙoƙari yake addu'a, fata Ubangiji Allah ya kawo maganin abin, ya takaita al'amarin. Shi matsala in ko kuma bala'i ko masifa in ta tashi ta faɗo ma al'umma, mutum addu'a zai mai da hankalin yi, Allah ya tsare mu, ya ingije mana wannan bala'i, ya kawo mana magani, ya kawo mana mafita a cikin wannan al'amari. Maimakon a tsaya ana zargi ko ana korewa ko ana tabbatarwa, a roƙi Allah ne, a tashi tsaye al'umma su mai da hankalinsu ga Ubangiji wanda ya kawo wannan dalili in akwai shi, a addu'a Ubangiji Allah ya kore, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, mana maganin shi. Amma in ba a samu a wasu wurare ba, an samu a wasu wurare. Ni kaina nan ina zaune a ƙofar gida yau kaman kwana 2 ko 3 da suka wuce, ina zaune nan na gado da mata sun wuce, sun yi gabas, sun wuce ta ƙofar gidana. Bayan sun wuce, dan suna da yawa, sai nake tambaya, sai ake ce ai wannan yarinyar ta wuri kaza ita ce a hayin dan mani take, ga abin da ya faru daga hayin dan mani shine za a kai ta gidan iyayenta, ana ta mata addu'a ne, ta kasa magana, magana ta ɗauke. Dan an ce wata mata ta shiga ta magana da ita, sai take cewa wance zan mutu, take ce ma diyarta yi min addu'a, yi min addu'a. So an ce tana yi mata addu'a, bakin ta ma sai rufe, sai ta kasa magana. Maƙota suka fito, aka tattaro, aka tafi da ita gidan iyayenta, aka wuce da ita ana addu'a. Na ga wannan a nan an wuce da ita, to kaga ban tabbatar ba haka ne ko ba haka ba ne, amma dai na ga sun wuce, ba wanda ya gaya min, ba wanda ya min magana. So kaga mutum baka iya karyatawa kuma baka iya karyatawa kuma baka iya tabbatarwa. Abin da ya kamata dai addu'a ya kamata mu ɗauka a hannunmu, mu ɗauki addu'a a hannunmu, mu kuma miƙa ma Allah buƙatunmu, mu nemi tsari daga sharrin mutum da na aljan. Ai kaman kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idza waqa min sharri naffathati fil uqad. Misali kul a'udhu birabbin nas malikin nas, wa'annan kul a'udhai da ayatul kursi da sauran addu'o'i da malamai za su koyar da mutane, ya kamata a koma a kama addu'o'i ana neman tsari da fatahi na Ubangiji da maganin wannan bala'i da Allah ya jarabce mu da shi, domin wani bala'i ne Allah ya jarabce mu da shi.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Awal, wanda aka fi sani da Awal Man Fasma. A matakar gaskiya ƙarancin tauhidi ya shigo cikin mutanenmu, musamman nan arewa. Nan a matakar gaskiya a halin da ake ciki yanzu bai kamata a ce wannan jita-jitan ya hana mutane sukuni ba. Kusan gidaje da yawa za ka samu ƙofofi a rarrafe, wai ana tunanin akwai waɗansu mutane masu shan jini. Karancin tauhidi ya kawo haka, saboda ni na imani har ga Allah babu wanda ya isa ya ɗauki rayuwarka in ba Ubangiji ba. Kuma idan mutanen duniya za su taru gaba ɗaya domin su cutar da kai da wani abu, wallahi ba su iya sai Allah ya yarda. Haka kuma idan mutanen duniya su taru gaba ɗaya domin su amfana da kai da wani abu, wallahi ba su iya sai Allah ya yarda. Wannan ƙarancin tauhidi ne matuƙa. Kuma ina kira ga malamai da su yunƙura su tashi su faɗakar da al'umma cewa wannan abin babban haɗari ne, babban haɗari ne ga rayuwa. Sannan kuma abu na biyu, ina kira ga mata, musamman mata, abin nan ya fi afkawa gare su. Duk yanda kika kai ga matsuwa na jin kishi ko fitsari ko wani abu, in dai kika san anguwa ba naki ba ne, kar ki sake ki ce zaki je ki tambayi wani abu. Fitsari, kishi ko wani abu, in dai anguwa ba naki ba ne, ba sanin ki aka yi ba, ina kira ga mata dan Allah sai haƙuri har sai sun je inda aka san su, saboda wannan annoba ne. Ba za mu manta ba, nan da wani ɗan lokaci kaɗan da ya gitta mun samu wani matsala akan abin da ya shafi shan gishiri. Da yawa ya afka ma al'umma, wanda har yanzu wannan abin da ya faru da yawan mutane ba su warke daga cikin halin da suka samu kansu ba.
Sunana Muhammadu Awwal. Wannan matsala dama kowane lokaci ba tun yanzu ba, tsawon shekaru ana samun irin ta wani abu ya shigo cikin gari na irin haka. To amma abin da mutane za su fara yi na farko, akwai addu'o'i da aka ba mu su wanda tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata mu dinga karanta su don neman dafa'i. Malamai daban-daban na izala suna faɗakar da mutane kan wannan addu'o'i, na ɗariƙa suna faɗakarwa, na shi'a, na ƙur'aniyun, kowanne suna bakin ƙoƙarinsu don nuna wa mutane addu'o'i na kariya na dafa'i. Kowa ya yarda da wannan. To lalle lalle mu yi ƙoƙari Mu dinga karanta wannan addu'o'i. Mun taso mun tarar da iyayenmu da dama kafin su fita daga gida sai sun tsaya a zaure sun yi addu'a kafin su fita. To wannan addu'o'i mu riƙe su, amma ba za mu ce za mu ɗauki wannan dalili mu ce ba za mu dinga taimakon mutane 'yan uwanmu ba. Wannan ba zai zama uzuri ba, tunda har Allah ya kawo mutumin da zai roƙa ya ce lissa'il wal mahrum, cewa akwai wanda yake cikin buƙatar da sai ya roƙa. To ba zai zama saboda sanadiyya hanyar mayu mu ce ba za mu taimaki 'yan uwanmu ba, ko mutum in ya ba da zai faɗi.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke ƙoƙarin ɗaukan doka a hannunsu za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.